Hudubar mu tana magana akan wasiƙa ce zuwa ga matasa, musamman saboda jiya aka yi ranar matasa ta duniya. Wataƙila wasu matasan ma ba su san mai ake ciki ba. Ma wannan hutuba ɗin wasiƙa ce zuwa gare su, kamar su ne ake da tsammanin shekaru nan gaba ko? Ire-irenmu duk ana tsammanin mutuwa a kanmu saboda tsufa da ya kama mu. To amma dai labudda mu yi irshadi ga wanda yake jin ba zai mutu ba a yanzu, da kuma wanda yake jin yana da sauran shekara 30 ko 40 ko ma 50 watakila, dan shi matashi ne. An ware maka ranar duniya, watakila ma yaudarar ka ake, saboda baka gane me ake ciki ba. Kuma talauci ya yi yawa a cikin wannan al'umma, kuma yana ƙara faruwa, kuma yana ƙara yawa. Dalili, matasan suna ƙara yawa, kuma ba sa nema ma kansu ma mafita a cikin rayuwa, ba sa nema ma kansu abin nan. Har yanzu matashi ɗan shekara 20 bai wuce je airport ba, yana jiran wani zai dawo daga Abuja. Aikin me kake yi? Wai ya je airport taron wani, kuma har yanzu cewa yake sai kayi. Yana gaya ma wannan mutumin da ya tara, ai yayi, tunda ya mallake ka, kuɗinsa da komai duka a hannunka yake, a hannunsa yake. Ba ka da ilimi ko na sakandare, ba ka da ƙasa ko taku, ba ka da sana'ar yi ko guda ɗaya, har yanzu inuwa kake bi, kuma kana gaya masa sai ya yi. Nan gaba harbin ka za a yi kenan inda sai ya ƙara. Domin talaucin da kake ciki yanzu da halin da kake ciki, ya kamata kai ma kanka faɗa, ka koma gona, ko ka koma sana'a, ko ka koma koyan abin nan, ka riƙe addini, ka gyara tsakaninka da Allah, ka nemi mutuwa mai kyau, ka nemi sana'a, ka san abin da za ka yi. Amma yau ba haka ba. Ɗaruruwa za ka ga, ko dubbai ma za ga in an yi kira taro, matasa ne a wannan gurin. Mai aka tanada musu? Kullum bambaɗanci ne kawai, bambaɗanci ne. A baka ₦500, kamar yadda wani malami ya taɓa lissafi, a baka 500, wato ka sha ranar 200, ka ci shinkafar wake, shinkafa da wake ta 200, ka sha fiya watan ₦100, har yanzu kana nan a matsayinka na matalauci. Don wannan 500 ɗin ba za ta je gobe ba, kuma baka koya ma kanka sana'a ba, kuma har yanzu kana cewa sai ka yi, sai sun kashe ka kenan. Saboda haka talauci dole ya ta ƙaruwa, don masu ci sun fi masu nema. Waɗanda ba sa aiki su ne a zaune, su suka fi yawa sama da waɗanda suke aiki. Kuma abin takaici, da wani zai ji tausayinka a anguwarku ya buɗe shago ya baka amana, za ka ci kayan za ka sace. Har yanzu da za a kai ka gareji a ce ka tsaya ka koyi aiki, su fanu za ka fara sata kana sayarwa. Da za a kai ka wurin mai faci ka koyi faci, za ka sace safiya taya. Ina za ka je, matashi? Shine za a ware maka rana kana yaudarar kanka. Ya kamata ka shiga hankalinka cikin abin da za mu lissafa maka a cikin wannan hudubar. Kuma wallahi billahi za su same ka inda kana raye a duniyan nan. Ko dai ka tsaya ka gyara, ko kuma wallahi sai sun same ka. Dole nan gaba kaɗan, a irin yadda ƙasa ta nuna fotonta, za ka zama bawa. Watakila a zo a ce shiga mota, in ka ce ina za a je, ka ce a ce ma shiga kawai, sai yadda aka yi da kai, don baka da addini, don baka da sana'a, kuma baka da ilimi. Meye mutuncinka? Dama addini ne. Meye mutuncinka? Sana'arka. Meye mutuncinka? Dama iliminka ne. To ba ko ɗaya da kake da shi. Da haka har yanzu ihun banza kake kana cewa sai an yi. Kuma abu ne a fili wadda an ƙi a faɗa ne da baki, amma abu ne a fili cewa ƙasar kamar arabe take, an ƙi a faɗa ne kawai da baki. Kowa ɓangarensa yake ja. Ɓangaren ka bai da karatu, ɓangaren ka bai da sana'a, ɓangaren ka bai da ilimi. Ga ƙasa nan Allah ya baka, amma ka ƙi kai amfani da ita. Da haka ina zuwa? Za a tafi zuwa ga halaka, za a je zuwa ga halaka. Don haka ba zuwa ga tsira ba ne. Matasa, wasiƙa, wannan hudubar wasiƙa ce zuwa gare ku. Kowane matashi ya je ya saurara, ya kalli abin da muka faɗa a ciki. Godiya ta tabbata ga Allah a bisa kyautatawarsa. Godiya ta tabbata gare shi a bisa mawafaƙarsa da baiwa. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya, wanda sha'aninsa ya buwaya. Muna shaidawa lalle Annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne, wanda ya kira zuwa ga yardar Allah Tabaraka wa ta'ala, tare da salati da sallamawa a gare shi masu yawa.
Allah ka yarda da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da mabiyansa da ‘yan uwansa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah, domin tsoron Allah ita ce mafita. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa duk wanda ya ji tsoronsa zai sanya masa mafita, kuma zai azurta shi ta inda baya tsammani. Ya ku bayin Allah, babu makawa cewa matasa a cikin kowace al'umma wato ita ce ginshiƙi madogara ga kowace irin al'umma. Ƙashin bayanta su ne matasa, kuma su ne tushen ci gabanta, domin su suke da sana'o'i, su suke da ilimi, su suke da hanyar bunƙasa wannan al'umma. Waɗanda suka tsufa daga cikinsu za su koma ga Allah, amma matasa suke riƙe da ragama ta sana'a, ta ilimi, ta rayar da ƙasa, ta ciyar da ƙasar gaba. Su ne tushe, kuma su ne ƙarfin wannan al'umma ko ƙarfin wannan ƙasa a fiskar maƙiyar wannan ƙasa ɗin. Duk inda suka fito, matasa suke kare ƙasar. Amma hakan ake a yau? Hakan matasan suke a yau? Mu tambayi kanmu da kanmu, haka matasan suke a yau? Shin kan ma suwaye ne suka watsa addinin nan ya tafi a duniya a zamanin manzon Allah? Sahabbai. Suwaye waɗanda suka ba mu wannan addini kariya? Suwaye waɗanda suka kare al'ummarsu daga ta'addancin masu ta'addanci? Suwaye suka kare ƙasarsu daga talaucin da yake ɓarkowa zuwa gare ta? Suwaye suka kare ƙasar daga ilimi saboda sun yi shi? Suwaye suka kare wannan ƙasa a wancan lokaci, gabashinta da yammacinta? Ba waɗanda suka yi wannan aikin sai sahabban manzon Allah. Allah ya yarda da su ya kuma yarda da su gare shi. Su wane ne suka ɗauki tuta suka ɗaga addini? Yau matasa sai dai tutar wata jam'iyya, ba su ɗaga tutar addini. Hasali ma kai mai addinin ba su ƙyale ka ba, kai ma da kake bauta ma Allah ba su ƙyale ka ba wajen zagi, wajen ɓacal, wajen rubuce-rubucen su a Facebook, wajen maganganun su na banza, ba su ma ƙyale ka ba. Su waye suka ɗaga tutar addini a wancan zamanin? Matasa. Su wane ne suka yi kariya ga wannan addini da al'ummarsu? Ko yaƙi aka kawo ma garinsu, su waye suka ba da kariya? Matasa. Su waye waɗanda suka yi jihadi wajen yaɗa wannan addini? Masu waye suka yi fice wajen samar da ilimi a cikin wannan al'umma, gabashinta da yammacinta? Babu sai waɗannan sahabbai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da waɗanda suka bi su a baya da kyautatawa. Har yau duk ilimin da ake a duniya gado ne daga waɗancan matasan. Ko ma wani irin ilimi ka karanta, gado ne daga waɗancan mutanen. A yanzu babu wani abu sabo. Matasa ne waɗanda suka horar da kansu, suka tarbiyyantar da kansu akan bin tafarki na ɗaukaka. Da ilimi sun horar da kansu, da addini sun horar da kansu, da sana'o'i sun horar da kansu. Da haka za su iya rayuwa, kuma za su iya rayar da ƙasarsu, za su iya ci gaba, kuma za su iya ci gaba da ƙasarsu, za su iya bunƙasa kansu, kuma za su iya bunƙasar da ƙasarsu. Ba abin da suka sani sai waɗannan abubuwa guda uku: daga ilimi sai sana'a sai addini. Waɗannan su ne sahabbai matasa waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kwaɗai musulunci ya kwaɗaitar da mu mai koyi da irin rayuwarsu a baya. Yau ana kallon rayuwa ma irin tasu kamar ƙauyanci ne. Jama'a ne waɗanda suka yi imani da Ubangijinsu, Allah ya ce muka ƙara musu imani. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana matsayar matashi wanda ya rayu a cikin bin Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya saki duniya, ya saki son zuciya, ya rabu da rai mai umarni da mummunan aiki, ya san matakai da makirci irin na shaiɗan, ya fita daga tarkon shaiɗan, ya fita daga tarkon maƙiya waɗanda suka shashantar da shi daga tunanin duniya da rashin addini da rashin sana'a da rashin ilimi. Yau kusan matasanmu an janye hankalinsu daga kan wannan. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yake faɗi, ya bayyana matsayin irin wannan matashi mai bin Allah, mai kula da addini, mai kula da sana'a shi, mai kula da iliminsa. Manzon Allah ya ce yana cikin bakwai waɗanda Allah ke sa su a inuwar al'arshi a ranar da babu wata inuwa sai inuwar al'arshi ɗin.
Yaya matsayin irin waɗannan matasa ya kasance, waɗanda suka zamanto cewa sun rayu cikin bin Allah? Ya zo mubasharatan bayan Allah ya ambaci jagoranci mai adalci, bayan manzon Allah ya ambaci jagoranci mai adalci, kafin ya kirgo sauran wasu mutane, manzon Allah sai ya fara da matashi wanda ya riƙe addini, ya riƙe ilimi, ya riƙe sana'a, ya san mutuncin kansa. Domin Annabi ya bayyana matsayin wannan matashin, Annabi ya yi bayani ta yadda ba ka da wani shakku akan cewa wannan matashin shi ne matashi na gari, wanda ya rayu cikin bin Allah. Mutum ne mai girma a wajen Allah, mutum ne mai girma a wajen manzon Allah, mutum ne mai girma a wajen bayin Allah nagartattu. Ya riƙe addini, ya riƙe ilimi, ya riƙe sana'a. Mutum ne ma'abocin himma maɗaukakiya. Dukkan abin da zai bashi mutunci, da dukkan abin da zai ba mu al'ummarsa mutunci, da dukkan abin da zai ɗaga shi ya ɗaga ƙasarsa, mutum ne ma'abocin himma akan wannan. Ya saki duniya bata dame shi ba, mutuncinsa da mutuncin addininsa shi ya dame shi. Ya saki son zuciya, yana aiki tukuru don kare addininsa da kuma kare mutuncinsa da sana'arsa da iliminsa. Ya yi watsi da harka ta shaidanu, kuma ya yi watsi da sha'awa irin ta duniya, ya yi watsi da duk wata shubuha, ya fuskantar da kansa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka aka ruwaito hadisi wanda Imamu Ahmad ya fitar da shi da Tabarani, suka ce cikin hadisul qudusi, Allah ya ce: ina ji, ina mamaki, ina so, ina kwaɗayi, ina da buƙata matashin da ya zamanto bai da karkata wajen aikin saɓo, ya fi damuwa da bin Allah, ya kuma kawar da abubuwa munana irin su zinace-zinace, irin su luwaɗi, irin su ƙwace, irin su fashi, irin su zagin mutane, irin su zubar da jinin mutane, duk ya yi watsi da su. Ya bar dukkan wata shubuha, ya bar dukkan wata sha'awa, ya fuskanci rayuwa don gina al'ummarsa da kuma gina kansa. Allah ya ce ina son irin wannan matashin. Shi yasa ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi hadisi yana cewa: ya kai matashi, ka ribanci abubuwa biyar kafin biyar su riske ka. Ka ribanci rayuwarka kafin mutuwa ta zo ma. Mai ka gina a rayuwa? Har yanzu akwai matasa sun yi shekara 30 ba su san inda suka fuskanta ba. Wani 35 bai san me yake ba a duniya. Har yanzu inuwa yake bi yana zagin mutane. Duk jejin da Allah ya yi na noma, duk sana'o'in da Allah ya yi na noma, duk harkar masallatai da ake bin Allah, shi ba ruwansa. Wuraren ilimi ba ruwansa. Makaranta na sana'ar duniya ma baya shiga. Shekararsa 30, ina zai je? Kallun ala maula, ya zama kaya. Bukatarsa shine a tada rikici ya yi ƙone-ƙone. Bukatarsa a tada rikici ya shiga kayan wani ya ɗiba. Bukatarsa kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ka ribanci wannan yarinta kafin tsufanka ta zo, ka ribanci wannan rayuwa kafin mutuwa ta zo maka, ka ribanci lafiyarka kafin rashin lafiya ya zo ma. Kana da ƙarfi, za ka iya noma, za ka iya ɗauka, za ka iya ajiyewa, za ka iya tafiya, za ka iya gudu, za ka iya komai. Amma wannan ƙarfin bai ma amfani ba. Manzon Allah ya ce ka yi amfani da wannan lafiya kafin rashin lafiya ya zo ya turke ka. Tsufa ma rashin lafiya ne. Ka yi amfani da samartaka da matashinka da kake amfani da shi, ka yi amfani da shi kafin tsufa ya zo maka. Yi salloli, bauta ma Allah, nemi ilimi, ka nemi sana'a, gina rayuwarka. ‘Ya'yan da za ka haifa watakila nan gaba, mai ka kafa musu? Yi amfani da wadatar da Allah ya baka wajen bin Allah. Kada ka yi amfani da ita wajen sabo, wajen shaye-shaye, wajen kafa abubuwan da ba su kenan ba. Ka yi amfani da wannan wadata da Allah ya baka kafin talauci ya zo ya babaye ka. Yi amfani da damarka a yanzu, baka da nauyin kowa. Yi sana'a, taimaki mahaifanka, taimaka musu, je ka gona, yi abubuwa da za su amfanar da kai. Ga sana'o'i nan iri daban-daban. Ka yi amfani da wannan dama tun kafin shagaltuwarka ta zo da wasu abubuwa. Imamu Turmizi ya fitar da wannan hadisi. Matasa, ya ku bayin Allah, su ne ƙarfi na wannan al'umma, kuma su ne ƙarfin da suke da ikon su bautata ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Suke da ƙarfin su yi sallah, suke da ƙarfin su yi azumi, suke da ƙarfin su yi nafilfili, suke da ƙarfin su yi sadaka, suke da ƙarfin su yi jihadi, suke da ƙarfin su nemi ilimi, suke da ƙarfin su yi sana'o'i iri daban-daban.
Suke da ƙarfin su aikata dukkan alheri, saboda duk waɗannan ayyuka za su yi su kuma ba tare da sun samu gajiya ba, saboda yara ne matasa. Don haka ya zamanto cikin waɗanda abin da Allah zai tambaye ka a ranar tashin alkiyama, wannan ƙuruciya da kake da ita Allah zai tambaye ka saboda muhimmancinta a ranar tashin alkiyama. Shi yasa manzon Allah ya ce diga-digan bawa ba za su gushe ba ranar tashin alkiyama sai an tambaye shi abubuwa guda huɗu. Za mu ambaci guda biyu. Za a tambaye ka rayuwarka, rayuwar da kai gaba ɗaya a duniya sai an tambaye ka ita. Za a tambaye ka samartakar da kai, cikin mai kalalatar da ita. Yanzu ashe kenan kasancewarka matashi bai zama muhimmin al'amari ba. Mai yasa Allah annabi ya keɓance ka ya ce kai za a tambaya a nan gaba, kai za a tambaye ka muhimmancin wannan yarintaka? Ai annabi ya yi wannan dan ya bayyana maka matsayin muhimmancin matashi a lokacin da yake matashi. Gare ku ya ku matasa, gare ku ya ku matasan musulmai, gare ku ya ku matasa masu da'awar san annabi sallallahu alaihi wasallam, ya waɗanda suka rayu a cikin wannan addini mai girma ba su riƙe addinin ba, ya waɗanda suka rayu a wannan al'umma ga sana'o'i iri daban-daban ba su kare mutuncinsu ba, ya matasan da suka rayu a ƙarƙashin wannan addini amma ba su koyi ilimi ba, ina za ku je? Gare ku ya ku waɗannan matasa, gare ku wannan tunataswar, gare ku wannan abun luran, gare ku wannan wa'azin, gare ku wannan tunataswa ɗin, ina za ku je a nan gaba? Babu ilimi, babu addini, babu sana'a, sai yawo da fashe-fashe, sai ƙwace. Daga saurayi matashi ya fisge waya a hannun mace. Ina za a je? Wannan shine tarihinka, wannan kuma shine abin da za a faɗa, wannan kuma shine abin da ka ɗauka za ka fita daga cikin damuwa? Ko kaɗan. Ɓarawo mai sata ba za ta biya masa buƙata ba, mazinaci mai zina ba za ta biya masa buƙata ba, mashayi mai shaye-shaye ba za ta biya ma buƙata ba. Babu abin da zai biya maka buƙata a rayuwar duniya da ta lahira sai addini, sai ilimi, sai kuma sana'a. Hafsa yar Sirin take cewa, Allah ya mata rahama, ta ce ya ku taron matasa, ku fa sani lokacin aiki shine lokacin samartaka. Lokacin ne za ka yi aiki, hatta lahira a lokacin za ka neme ta. Ta sake cewa babu wani abu mai kama da darajar matashi, wadda a lokacin da yake matashi ya kamata ya zamanto cewa lalle ya ɗauki waɗannan abubuwa, domin abin da yake da shi na ƙima, na daraja, na aiki, ya aikata aiki yana tare da shi ne, amma in an jima faɗuwa za ta yi. Duk wani matashi in an jima tsufa zai yi. Da haka ka sani kana matakin yin aiki, kana matakin yin ilimi, kana matakin bauta ma Allah, a wannan ne zaka cimma nasara ya kai matashi. Matashi shi ne wanda ya cika ƙarfi kuma ya kai mataki na zai ishiriya, ya faɗaka, ya gane abin da yake ciki ba tare da ya samu wata gajiya ba, ba tare da ya samu wata wahala ba. Ko da kwana yana ibada, ko da azumi ya ɗauka yana yi, ko da sana'a ya kwana yana yi, ba zai samu wata matsala ba cikin waɗannan al'amura. Don mu sani ya ku bayin Allah, babu shakka sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama mafi rinjayen su matasa ne. Sun ciyar da addinin nan gaba, sun zana mana hanyoyi a bayyane waɗanda ya kamata mu bi su don rayuwa a cikin tarihi. Babu wani daga cikinmu wanda ya san tarihin addini zai iya mantawa da Abdullahi Ibn Umar. Babu wani musulmi wanda yake matashi ne ya san me yake zai iya mantawa da gudumawar ɗan Abbas, wadda manzon Allah ya ce shi jami'a ce. Babu wani matashi da ya san me yake yi wanda zai iya mantawa da rayuwar Abdurrahman bin Auf, wanda aka bashi gida, aka bashi komai, ya ce a nuna masa hanyar sana'a. Babu wani matashi da zai iya mantawa, ya san me yake yi, da zai iya mantawa da wanda ake kira Sumra bin Jundub. Babu wani matashi da zai iya mantawa da wanda ake kira Rafi bin Jadid, da wasunsu cikin sahabban manzon Allah, waɗanda dukkansu waɗannan da muka ambata ba wanda rayuwarsa ta wuce shekara 20, kuma dukkansu sun kasance abun koyi a cikin matasan wannan al'umma idan da za su koma baya wajen addini, wajen ibada, wajen jihadi, wajen sallah, wajen ilimi, wajen sana'a, wajen dukkan abin da ka sani, hatta kare manzon Allah su suke kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Zamani ya juya jama'a, zamani ya juya da mu, al'amura sun canza daga yadda suke. Matasa sun nitse cikin shaye-shaye, matasa sun nitse cikin neman mata da babu dalili, matasa sun nitse cikin zaman banza, baɗala, matasa sun nitse cikin tasawul, yawo a anguwanni, ana kai mita wancan gidan, ana kai mita wajen wancan mai mulkin, ana kai mita can, ana ɗaukar maganganu. Zamani ya canza, yau ba ilimi suke nufi ba. Marigayi Aliyu Na Mangi Zaria yana cewa, dubi 'yan yara samari tun da wuri, wanda su ya kamata su yi ilimi, gaskiya ta rigayi sharri a zuciyarsu, yau ba shirya suke nufi ba, sai hululu da shan sigari, ba su son istingifari. Haka suke matasa a yanzu, hululu da shan sigari shi da ya dame su. Ku yi tunani makomarku, ku yi tunani ba ma lahira ba, wannan duniyar ma ba za ka iya cimma burinka ba in ba ka tashi da waɗancan abubuwa guda uku ba. Za ka samu matasa a yau an sha makance tsakaninsu da Allah, an ɗora su, maƙiya addini su suka ɗora su cikin wannan. Da haka za ka samu matashi ba abin da yake damunsa sai ciwon wai soyayya. Sai ma ka same shi yana kuka, yana zaune yana kuka. In ka tambaye shi me yake kuka, ya ce yana tuna masoyiyarsa. Ya salam, mahaukaci, bata ma san da shi ba, wai yana tuna masoyiyarsa. Ya kasa tuna makomarsa a addini, ya kasa tuna makomarsa a lahira, ya kasa tuna makomarsa a wannan duniya, bai da sana'a, bai da ilimi. An ware muku rana saboda ana yaudarar ku. Addini shine gatarku, shine gatarku. Aka buɗe muku wasu tashoshi saboda matasa sun an sani cewa makiya addini, makiya al'umma sun san cewa idan himmarsu ta takaitu akan matasa, to sun kashe al'umma. Dan haka shi yasa suka zamanto dukkan al'amuran matasa masu kyau an watsar da su. Ya matashi ba shi da aiki, in ya farka daga bacci wayarsa yake dubawa ya ga me ya faru a duniya, baya tuna me Allah ya masa. Ba abin da yake yi sai ya zauna ya chatting, ya lalata yar wani, su shirya yadda za a yi su yi sata, su shirya yadda za a yi su yi ƙarya, su shirya yadda za a yi su yi magudi, su shirya yadda za a yi su yi soyayyar ƙarya, su lalata 'ya'yan mutane. Wannan shine matashi. Ina za a je da irin wannan matashin? Babu shakka idan mun faɗi, kai ka sani cewa hare-hare na makiya addini sun yi yawa akan matasa, sun shagaltar da su, babu ilimi, babu addini, babu tarbiyya, babu hali na gari. Yau abinda suka shagaltar da su shine su rusar da mutuncin matasa, su rusar da mutuncin wannan al'umma ta kafafen intanet, ta Facebook, ta sauran abubuwa da ake ta yi, ta sauran shirya diramomi, ta sauran abubuwa na tamsiliya, ta sauran sauraron waƙoƙi da dai sauransu, wadda babu mai musun abin da muka faɗa a yanzu. Kowa ya san matasa sun dulmiya cikin wannan. Dukkan waɗannan suna yin su ne don matasa, ba don tsofaffi ba. Ba wani tsoho da suke nufin sai wannan aikin. Matasa suke son su ƙwace su domin su samu dama ta hanyar da za su rusa al'ummar musulmai. Yau in ka kalla, ba mu da tarbiyya, ba mu da ilimi, ba mu da sana'a, babu girmama na gaba. Ba wanda ya wuce a ƙasar nan yanzu matashi bai zage shi ba, babu shi. Sarki kake ko malami, gwamnati kake ko waye, ba wanda ya wuce matashi ya zage shi, kuma bai yi komai ba shi matashin. Ba abin da ya barkata ba kansa sai waɗannan rubuce-rubucen. Idan mun san haka, to ba makawa lalle ne mu sani fa matasa, mu sani yaya za a mu fuskanci wannan yaƙi da irin wannan zamani. Za mu fuskanci zamanin ne ta hanyoyi guda uku da na ambata: ta hanyar ilimi, ta hanyar addini, ta hanyar sana'a. Waɗannan abubuwa guda uku su ne kaɗai mafita. Babu makawa kowa ya sani cewa a yaƙe ka ta waɗancan hanyoyin, to illar da za a maka ta fi sau dubu da a yaƙe ka da takwabi. Domin an yaƙi tunaninka, baka tunani; an yaƙi muru'arka, mutuncinka baka da shi; an yaƙi tarbiyyarka, baka da shi; an yaƙi halayyarka, baka da shi. Duk komai an rasa ka da shi, sai aka barka kamar dabba. Don haka gara a yaƙe ka da takwabi ka mutu da imani, ya fi maka sauƙi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa ba za su gushe ba suna yaƙar ku har sai sun riddantar da ku daga addini, matuƙar sun samu dama. Ya kai matashi, Ko ya ku matasa, ya ku ƙololuwar ci gaban wannan al'umma, ya ajiyar wannan al'umma a nan gaba mai haske, ya waɗanda al'umma take sauraron su a nan gaba, ya kamata ku san wasu al'amura da za su zo. Abu na farko, kowane matashi ya san don me aka halicce shi, me yasa ma Allah ya yi ka, kuma me matuƙar abin da yasa ya yi ka, me yasa ya yi ka, me yasa aka halitta ka. Ka zo duniya kai shashanci, ka zo duniya kai zina, ka zo duniya kai sata, ka zo duniya kai fashi, ka zo duniya ka lalata 'ya'yar wani, ka zo duniya ka yi shaye-shaye. Mai yasa Allah ya halicce ka? Dole kai wannan tambayar. Kuma ina ne matuƙar inda zaka koma? Shine gurin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Dole ka tuna wannan al'amari kullum, kuma har abada ka rinka tuna shi, domin Allah ya halicce ka don ka bautata masa. Haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce. Ba makawa kuma ka sani, kai matashi, abin da yasa aka halicce ka za a tambaye ka shi. Manufar da yasa aka yi ka za ka biya ta, ko baka biya ba a duniya, za ka biya ta a lahira. Allah ya ma umarni da ka yi abin da za ka yi na biyayya da gyaran ƙasa da tarbiyya da hali na gari. Babu shakka kowane matashi ya suranta yadda aka kewaye tunaninsa, aka sa shi cikin wani al'amari, kuma ana sarrafa shi yadda aka ga dama, yana kuma cikin ɗakinsa, yana kuma tarawa maƙiyansa kuɗi. Domin idan za ka kalli batsa sai ka ba su kuɗi, idan za ka zagi wani a Facebook sai ka ba su kuɗi, ba zai tafi haka kawai ba. Sannan ka ɓata al'ummarka, ka ci mutuncin shugabanninka, ka ci mutuncin dukkan masu mutunci, sannan kuma sai da ka biya kuɗi. Ya kamata ka fara tunani, kai matashi, me kai ma Allah, me kai ma addini, me kai ma al'ummarka, wace gudumawa ka bata? Idan waɗannan mutane su ne ka fi ƙaunarsu sama da manzon Allah, kuma ka fi ƙaunarsu sama da mutanen kirki, to manzon Allah ya gaya maka za a tashe ka da wanda ka fi so ranar tashin alkiyama. Dole ne ka faɗaka. Kuma zaman banza da tumasanci da tasawuli a gari ba zai kai ka ba. Abin da zai kai ka shine aiki da sana'a da ilimi da kuma tarbiyya. Kamar yadda ya zama wajibi ne ka faɗaka da munanan abokai waɗanda suke jan ka zuwa ga fasadi. Yawansu ya kai matuƙa a cikin wannan zamanin. Da yawa matasa kashi 80 ko 70 sun fi son janka cikin halaka, ba su son janka zuwa gurin addini ko wurin tarbiyya ko wurin sana'a. Babu shakka suna son su ja ka, ko ka sani ko baka sani ba. Shagaltar da kanka da abin da zai ma amfani, ka shagaltar da kanka da abin da zai maka amfani na addini, na ilimi, na sana'a. Ka shagaltar da kanka da mafiya al'amura maɗaukaka waɗanda za su baka mutunci cikin al'umma. Gurare da yawa an kafa su don shagaltar da matasa. Wasu kallo ake, wasu batsa ake, wasu shiririta ake, a cinye muku lokaci, a bata muku lokaci, kuma ku tara wa mutumin kuɗi. Ya ɓata tarbiyyar ku, ya ɓata halayyar ku, ya hana ku koyon sana'a, ya hana ku ilimi, kuma kun tara masa kuɗi. Ina ma da za ka mayar da kanka makaranta? Ina ma da za ka mayar da kanka wajen sana'a? Ina ma da za ka mayar da kanka gona? Ina ma da za ka mayar da kanka daura na ilimi da ake yi? Ina ma da za ka mayar da kanka majalisu da ake na haddar Alƙur'ani? Ina ma da za ka mayar da kanka wajen mutanen da za su baka shawara? Ina ma da masana duniya waɗanda za su shiryar da kai da masu neman ilimi daga cikin ayyuka na alheri dukkansu. Amma ina, matasa sai hululu, sai san shigari, sai shaye-shaye, sai fyaɗe, sai ƙwace, sai fizge abin nan ɗin mutane da sane, sai kashe-kashe, sai zubar da jini, sai shan ƙwaya. Jama'a, in kun tara wannan tarkace a gidanka, ina za ka je da su? Ka gaya mun inda za ka je da irin waɗannan idan ka tara su. Ya kamata kuma daga cewa daga dukkan wani abun da zai shagaltar da su daga barin girmama iyayensu ko girmama na gaba. Lalle ne an yaƙi tunaninsu ba don komai ba, don a durƙusar da su su zamanto kayayyu. Kuma mu sani wannan yaƙi ne wanda yake son ya durƙusar da wannan al'umma, domin al'umma idan ta zamanto matasanta banda shaye-shaye da fyaɗe da sata da fasa gidaje da munanan abubuwa, matasa abin da suka ɗauka ma kansu da rashin sana'a da rashin addini da tumasanci da hululu da shaye-shaye, waɗannan su al'umma matasanta suka ɗauka, to al'ummar mu ta durƙushe, wallahi tallahi ta durƙushe. Babu shakka kowa ya yi tunani, ka zamanto mai biyayya ga addini, ka zamanto mai mutunta kanka, Ka zamanto mai sana'a, ka zamanto mai ilimi. Allah shine mai taimako akan wannan al'amari. Wannan saboda cewa an ba wa matasa, wai ranar matasa ta duk duniya, mun faɗakar da ku akan abin da ya kamata ku yi amfani. Saura ku je ku yi ta bin shiririta. Ku yi wa manzo salati sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, muna roƙonka ka kyautata halayyarmu. Allah, muna roƙonka ka kyautata halinmu da halin musulmai. Allah, muna roƙonka ka gafarta mana zunubanmu. Allah, muna roƙonka ka kankare mana munanan ayyukanmu, ka karɓi rayukanmu muna masu miƙa wuya gare ka da imani. Allah, ka shiryar da matasan musulmai da musulmai. Allah, ka shiryar da matasan musulmai da musulmai. Allah, ka shiryar da matasan musulmai da musulmai. Allah, ka yi riko da hannayen matasa da kwakwalensu zuwa ga aikata aikin alheri, domin kai ne mai iko akan wannan. Allah, kai mana mawafaka, kai musu mawafaka ga abin da kai kake so ka yarda da shi, ya Allah. Allah, ka sanya zaɓaɓɓunmu su jibinci al'amarinmu. Ya Allah, kada ka sa shaidanu da shaidanu su da ashararai su jibinci al'amarinmu. Allah, muna roƙonka ka saukar da aminci da salama a jihar Gombe a keɓance, ka kuma saukar da shi a Najeriya gaba ɗaya. Allah, muna roƙonka abu mai kyau a wannan duniya, kuma muna roƙonka abu mai kyau a lahira. Mu ya Allah, ka tseratar da mu daga azabar wuta. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ibadallah, aqimus sala wa sawwu sufufakum.